Na rance da Allah, wahalar da Buhari ya samu da gwamna na banki, na rance da Allah ne ban yayi ba. Wallahi duniya ta sani, wallahi ban iya yayi ba. Mutum da arziki ne amma sai maciyaci, babu ji babu la. Malam, a zo mu yi aiki, babu kuɗin biya.
A kwana hudun da suka gabata ne dai aka rawaito tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya kamu da rashin lafiya a ƙasar Ingila. Labarin da ya karaɗe kafafen sada zumunta ne bayan BBC Hausa ta wallafa wani labari wanda ya fito daga bakin ɗaya daga cikin makusantan Buhari, Garba Shehu, tsohon kakakin Muhammadu Buhari. Buhari da ya kamu da rashin lafiya a Ingila, amma ina farin cikin sanar da ku cewa yana samun sauƙi a yayin da ake ci gaba da jinyar shi, in ji Garba Shehu. A hirar da BBC Hausa ta yi da Malam Garba Shehu, ya ce tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya fita Birtaniya ne domin duba lafiyarsa kamar yadda ya saba, amma daga baya sai ya kamu da rashin lafiya a can ɗin. Mutane da dama sun ta tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan lamari, a inda wasu suka yi ta masa fatan samun lafiya, wasu kuma suka yi ta masa mummunan alkaba'i bisa tunawa da irin azabar da suka sha lokacin mulkinsa, har ma suna ƙara da cewa wahalhalun da ake sha yau a Najeriya duk yana daga cikin ɗanban Muhammadu Buhari, wanda ya bari shugaba Bola Ahmed Tinubu yake ɗorawa daga inda ya tsaya. Mutane da dama dai suna masa fatan mutuwa, wasu ma lokutan ma ana yada labarin cewa ya mutu. Daga jiya da zuwa yau mutane da dama suna ta yada labarin cewa ya mutu, wanda labari dai jita-jita ne, babu tabbas. Wanda bayan wannan labarin da ake ta yayatawa ne muka yi karo da jawabin wani malami kamar yadda kuka ji shi a farko, a inda malami yake wa Buhari Allah ya isa, wanda ake ganin irin wa'innan kalaman da ake tun da jimawa shi yasa Buhari ya fada cikin wannan yanayi, wanda wasu suka dinga ƙoƙarin nuna wa shugabannin Najeriya irin sakamakon da za su tara idan ba su inganta rayuwar al'umma a lokacin da suka samu dama ba, domin wannan babban darasi ne da ya kamata mu gane cewa Allah ya aje. Muhammadu Buhari dai yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya musu farin jini, ya kuma samu ɗaukakan da babu wanda ya samu cikin 'yan siyasa, kuma ya samu dama ya mulki ƙasan a tsawon shekaru 8, amma ya ci karo da matsaloli masu tarin yawa, wanda da ƙarshe dai lissafi ya kubce masa, har ma dai ƙasar ta ci gaba da nutsewa cikin matsaloli da damuwa, wanda mutane suka ɗaura alhakin matsalolin Najeriya kan Muhammadu Buhari tun farko shi ya nuna zai iya. Yayin da mutane suke cewa babu wani uzuri da Buhari zai iya ba su dangane da jefa Najeriya cikin mawuyacin hali. Domin tun lokacin da ya shekara 4, idan da ya san cewa ba zai iya, bai kamata ya sake neman tazarce ba. Domin lokacin tazarcen ne ake tunanin cewa kurakuran da ya yi a baya zai iya gyara su. Amma da ƙarshe dai sai ma ƙara shiga matsala aka yi. Zuwa da yanzu mutane dai sun ɗora duk wani alhaki kan Muhammadu Buhari. Yayin da wasu ke ganin cewa kuma ba laifinsa ba ne, domin kuwa mafi yawancin mutanen da ke kusa da shi ba su ba shi goyon bayan da zai iya gyara ƙasar ba. Shi yasa ake ganin cewa abin ya fi ƙarfinsa ne. To muna fata Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba shi lafiya da sauran marasa lafiya baki ɗaya.
Ba shine mutum ya zaƙe wajen zubar wa ɗan uwansa da mutunci. Kai kana so sai mutuncin wane ya zube, kai sannan ka yi mutunci? Haka rayuwa take? Ai ya kamata ka fahimci rayuwa, shi rayuwa ɗan sauƙi ne. Shi rayuwa mutane sun jahilci me ake cewa rayuwa, sun jahilce ta. Da za ka fahimci rayuwa da ka hutar da kanka. Kar kai tunanin sai wani ya faɗi kai za ka miƙe. Wallahi rahamar Allah tana da yalwan kowa zai miƙe. Kar kai tsammanin sai wani ya talauce kai za ka samu kuɗi. Kana tunanin samun kuɗin shi shine talaucewanka. Wallahi arzikin Allah ya fi ƙarfin ya taƙaita kan mutum ɗaya, kowa zai iya samu. Kar kai tunanin sai wani ya ƙasƙanta kai za ka ɗaukaka. Wallahi rahamar Allah da izzarsa da buwayarsa ya wuce sai ya ƙasƙanta wani sannan ya ɗaukaka wani. Da haka ka fahimci cewa Allah yana iya ɗaukaka ka, ya ɗaukaka wani duk a lokaci guda, ya raba wa kowa arziki ba tare da arzikin ya kare ba. Da haka nema a wajen Allah, kar kai tunanin wani in ya ɗaukaka shi ne matsala ce gare ka. Wani in ya samu arziki ko kasuwa kake yi, kar kai tunanin wani in ya zo ya buɗe shago kusa da kai wai zai kwashe arzikin ka. Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ƙarya ne, har abada ba zai iya kwashe arzikin da Allah ya aje maka ba. Ni na san mai shagon da na sani a garin nan, ba zan faɗi sunan ba.
Yadda Allah ya ɗaukaka shi da irin sana'ar da yake. Wata rana kawai sai na zo bakin shagon shi, sai na ga wani ya buɗe kaya irin wanda yake siyarwa. Ah, to sai na zo na ce mishi haka, to kai ya haka? Shi wannan mutumin bai ga irin abin da kake sai ce to eh man, to kasan sana'a ce, kowa da nashi. Ba zai kuma kwashe arziki na ba, abin da Allah ya tsara zan samu, zan samu. To ka zo ka ga abin mamaki, ba mai shiga shagon sai nashi. Duk wanda ya zo sai dai ya shiga wa asalin shagon shi wanda aka saba siya a wajensa. Shi wancan da ya buɗe, mutane sun yi zuwa. Dan ka fahimci ba mai kwashe arzikinka, ba wani wanda zai zamanto wai dan yayi arziki kai zaka talauce, ƙarya ne. Kawai ka fahimci cewa rayuwa haka Allah yake tsara ta, kan cewa wa tilkal ayyamu nudawiluha me bainan nas. Amma mutum jahilci ne yake sa mutane suke wa juna hasada kan sai wani ya rasa wai shi zai samu. A tsarin Ubangiji kai kana iya samu, shi ma yawa ya samu. Kai wa junan ku fatan alkhairi. Allah ya ce nahnu qasamna bainakum ma'ishatahum, ay nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, zai je me liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ya ce haka muka raba yadda kowa zai rayuwa, muka kasa yadda kowa zai samu, yadda kowa zai kashe. Allah ya ce haka muka daga darajar wasu akan wasu, ba dan mun kaskanta wancan din ba, sai dan ka fahimci wa fawqa kullu dhi ilmin alim, wani yana gaba da wani. To gaban yadda wancan yake gaba da wancan ba zai cutar da wannan ba, dan shi ma rabansa yake ci. To shi yasa a nan ya ce mafi girman riba shine kai ƙoƙarin zubar ma wani da mutunci. Wai wani yana tunanin cewa wai shi ba zai yi mutunci ba sai mutuncin wani ya zube. Yaushe rayuwa ta koma haka? Haka ake rayuwa ta mugunta, haka ake rayuwa ta tuzarci, musamman mu 'yan arewacin Najeriya. Mun ɗora wa kanmu wata musifar da ba inda za ta kai mu, shine ƙoƙarin gogayya da juna ko ƙoƙarin me. Yanzu ko matsalar insecurity da muke da shi duk ba siyasa ba ce, shine ƙoƙarin sai na ɓata gwamnatin wane. Dala ba haka ba ne? Ita ce ya za mu ɓata gwamnatin wane da matsaloli da yawa, ta yadda mu in mun zo za a ce mu ne masu iya yin shi ma idan ya ga an masa wani za su zo su yi masa shi ma haka. Haka ake wasa da rayukan mutane da dukiyoyinsu a arewacin Najeriya. To baka tunanin cewa yadda wasu suka rigi dimokuraɗiyya, idan wani ya zo ya tadda wani abu na ci gaba da wani ya yi, in ya zo ba creating problem yake ba, yana zuwa ne ya yi abin da ya fi na wancan. Ya kullum bayan ake komawa, duk wanda ya zo abin da ake da ɗan shi ɗin sai ya sake waftewa. Haka ake shugabanci. Idan da a ce yadda aka tsara demokuraɗiyya da yadda ake so a yi ta, wannan tsarin nasu ma na kafirci kenan ma ba na adalci ba, sun bi ta haka cewa wane in ya zo ya dora daga inda wane ya tsaya ko? To ba haka ba ne. Abin da suke shi ne abin da wane ya zo ya tara ma na dukiya ko, to wancan ya zo sai yawa sai ya wabce. Madadin idan ya zo shi kuma yawa ya ƙara tarawa don al'umma su rayu, don gwamnatin ta ci gaba, don jihar ta ci gaba, don ƙasar ta ci gaba. A'a, abin da yake shine wani in ya zo in ya tattare sai wani, ko kuma wani idan ya tashi in ya wabce sai kuma ya tara tilin bashi wa na baya in ya zo. Na baya in ya zo sai ya ce to jama'a ku yi haƙuri, aiki ba zai samu ba, kun san muna biyan bashin gwamnatin baya ne. Shikenan haka za gani. Da haka idan kun zarge shi sai ya ce to ku zargi nawa gwamnatin baya. Dala ba haka ba ne? Yanzu abin da ke faruwa da yaushe za a ci gaba? Dan abin da wani ya tara wani ya kwashe ya kuma loda bashi, wanda ya zo na gaba in ya zo me zai yi? Sai ya wabce a kan ya ce to tallafin kaza ma za a wabce shi saboda a biya wancan bashin, tallafin kaza za a wabce shi a biya wa. Haka muke rayuwa, babu ci gaba, babu wani nazari sai na biyan bashi. Yanzu a Najeriya a biyan bashi za ta kare? Ba wata matsala, ba wani achievement da za a samu. Kowa in ya zo jiha kawai yana gwamna kawai sai barwa wanda zai zo bashi, barin tila mai bashi in ya zo ya tafiya. In zo a ta shari'a kotun hana shi aiki. Allah ya kiyaye. To sai yake cewa me? Fasahha annahu babun min a'zamil abwabir riba. Ya inganta cewa wannan yana cikin mafi girman babin riba, ƙoƙarin zubarwa wanda mutunci. Anas ya ce khatabna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa zakara riba.
Annabi ya yi mana wa'azi sai ya ambaci riba wa azuma sha'anu. Annabi ya girmama sha'anin riba, ya ce tana da illa. Faƙada sai ya ce ad-dirhamu alladhi yusibu ar-rajulu min ar-riba. Dirhamin da zaka je ka samu ko dala ko naira na riba min 36 zaniya fil islam ya fi zama illa gare ka fiye da ka yi zina so 30 a musulunci. Ba na gaya muku dama satin da ya wuce ita wannan riban ta fi zina illa ba? Kun gane? Amma kaga fa yadda ake ɗaukan ta ba ma ɗaukan zinan ma ba. To gwamma mutum ya zina so 30 da ya ci riba na dirhami ɗaya. Allah ya kiyaye. Eh, mutum ya ci riba to gwamma ya zina so 30 a wajen Allah.